Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 95. Kina ganin daga taɓa ta da ‘yarta ta ita ma tana ihu ga Rubayya kwance ke sai ki kai kanki? Amma Adda ya kamata mu san me ke faruwa ai. Hajiya Mama ta faɗa cike da damuwa. Masifa Hajiya Mamma ta fara yi mata don ita wani irin kishi ne ya taso mata. Ganin Rubayya a ɗakin Hajiya Ƙarama sai zuciyarta ta ayyana mata amanar ta suke ci Allah ya saka mata. Duk yanda Hajiya Mama ta so taimaka masa Hajiya Mamma ta hana. Ashe shi tsautsayi baya wuce ranarsa. Dan Azizat na maƙale a baya sai ji suka yi ta ƙwalla ƙara. Jiyowar nan da za su yi kanta sakamakon tsallen da ta buga gefe kawai Hajiya Mamma ta maye gurbin ƙafarta akan baƙar narkekiyar kunamar da ta ɗalli Azizat ɗin ita ma ƙarar ta fasa, tana mai yin tsalle gefe, don har cikin tsakiyar kai ta ji harbin nan. Aiko kaɗan ya rage Hajiya Mama da ta firgita ita ma ta taka Allah dai ya kiyaye Ilham ta riƙe ta da sauri tana faɗin, "Mama Scorpion." Garar kunamar da ke neman ceton ranta ita ma ta shige ƙasan gado. Hajiya Mama na kallonta da Ilham. Sai yanzu suka fahimci abin da ke faruwar. Dole fa aka kira ma'aikatan gidan an ci sa'ar akwai wanda suka sha maganinta. Dole su ne suka yi kama-kamar ɗaga su Hajiya Ƙarama zuwa mota. A nan ne wasu kunamun har biyu suka faɗo. Ashe a jikin Hajiya Ƙaramar suke. Asibiti aka wuce da su su duka biyar ɗin. Su suna ta ihu Hajiya Ƙarama kuwa tuni ta suma ma ita don azaba. Wannan al'amari ya matuƙar ba ma kowa mamaki. Duk da ana shan kashe kunamu a gidan har ma macizai a wasu lokutan, saboda garden, amma ba a cikin gida ko ɗaki irin haka ba. Ba kuma ɗaya ba har uku. Babu mai ba su amsar tambayar nan don ba su sani ba. Duk wannan budurin da ake yi fa babu wanda ya sani a ɓangaren su Mash, sai Hafiz ne da ke sallah ya ɗan fito. Ana wucewa da su asibiti kuma ya koma ciki, shi ma abin na ba shi mamaki. Shi ne ya samu Fahad ya tashi, tambayar sa ya yi ina ya je, ya ba shi amsa da gidan ne fa babu lafiya. Kunama ta harbi har mutum biyar ga su can an wuce asibiti da su. Ikon Allah, kunama kuma a gidan nan? Dawa dawa. Wallahi ni ma abin ya bani mamaki. Hajiya Mamma da wata mata baƙuwa sai budurwar nan mai iya yin tsiya mai kama da Sadaka Yalla. Da kuma wacce ka saka ranar ta kawo mana abinci baƙar nan da mamanta ita ma ta suma. Dukansu ya gane su, idan ka cire baƙuwar da bai san wace ce ba. Haka kawai sai bai ji komai a ransa ba ya ce Allah ya kyauta. Kawai ya tashi ya shige toilet. Alwala ya yo shi ma don yanzu ya dage da tashi sallar dare, saboda Hafiz da ya ga yana yi. Don Hafiz akwai ibada gaskiya. Training ne kuma da ya samu daga Yaya Musaddiq tun yana ƙaraminsa. Don tun sanda ya fara wasa da sallah ganin Mom na yi da yaranta, Musaddiq ya dage a kansa, har sai da ya ga ya dawo hankalinsa. Daga nan kuma abin ya shige sa sosai, bai sake sakaci ba sai ma gaba da ya ci gaba. Masu iya magana kan ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya. Tabbas hakan ne ta faru a daren yau, da mutane guda biyu da yaransu. Don jami'an tsaro sun samu nasarar cafke Kwamando da yaransa biyu, sai Madam Jennifer da yaranta huɗu har da dattijuwar tsohuwar nan ta gidanta Mama. Su dukansu kuma an cafke su ne a lokacin da suke shiga gidan da suka ɓoye fa, ba tare da shi Kwamando ya san da zuwan su Jennifer ba, amma su su Jennifer sun san da zuwansa, don sun ma yi shirin ƙwamushe sa ne shi ma bisa umarnin Hajiya Ƙarama, sai dai ba su san an saka tarko a gidan ba tun yammaci. Sakamakon bayanin da Mash ya ba masu Ismail akan inda su Kwamando ɗin suka kai fa. Gaba ɗayansu hankalinsu ya matuƙar tashi, duk da dai shi Kwamando yana ganin kamar duk ma me za a yi zuwa safiya sai Baba Prof ya fitar da shi. Ita ma dai Jennifer ɗin tana da ɗan nata hope ɗin, na ganin manyan ƙwarin da take hulɗa da su za su fitar da ita zuwa gobe. Yaransu ne dai hankalinsu ke matuƙar tashe, musamman yaran Jennifer da irin haka bai taɓa faruwa da su ba, wasu ma a cikinsu kuka suke yi. Abin da kuma ya sake ɗaga musu hankali da aka je station ɗin da su gaba ɗayansu, rarraba su aka yi.
Babu wanda aka haɗa da ɗan uwansa. Kai tsaye asibiti aka wuce da Fa, duk da babu wani rauni a jikinsa, sai dai yunwa ta galabaitar da shi, don ko sun ba shi abinci baya wani ci sosai, sakamakon azababben yajin da suke cika masa, ga shi yana da ulcer. Taimakon gaggawa aka shiga bashi, sai dai ba a sanar da kowa a gidansu ba kasancewar dare ya riga ya yi. Ismail ya tura ma Mash text message, sai dai shi kuma hankalinsa bai kai ba, don lokacin kam yana wani tsagin daban kuma. Da safe suka tashi da tashin hankalin yanayin Samra, sai da dakta ta dawo duba jikin Samra da azahar suke jin ai su Hajiya Mamma na asibitin su an kai su jiya da dare. Kunama ta harbe su, musamman ma Hajiya ƙarama har yanzu tana cikin azaba. Tana tsaka da yi musu wannan bayanin aka kira ta wai ta zo asibiti akwai matsala, ga Baba Prof an kai shi ma kunamu sun masa kaca-kaca da harbi har a saman kansa, yanzu ma'aikatan gidansa suke kawo sa. A firgice ta masu Ummi bayani ta fice akan tana zuwa. Abin mamaki Mash ko tari bai yi ba, sai ma hayewarsa ya yi sama kamar ma bai ji me aka faɗa ba. Da kallo kawai su Ummi suka bi sa har ya ɓace wa ganinsu. Uwa uwa ce ko da kuwa sakarai ce, don a take kan Ummi ya kawo mata haske, a zuciyarta ta raya, anya ba Muhammad ba ne? Sarai ta fa san shi idan aka masa sai ya rama. Wannan halin nasa tun yana mitsitsinsa yana matuƙar damunta. Ta sha masa addu'ar Allah ya yaye masa shi. Ganin ya lafa daga baya sai ta yi tunani ai ya bar sa gaba ɗaya. Ashe ashe. Falak ce ta fara ƙyalƙyalewa da dariya da faɗin, Allah ya ja kwana yayana. Kallonta duk suka yi ta ɗauke kanta kamar ba ita ta yi maganar ba. A take ita ma mama kanta ya kawo haske. Lalle kam za ta iya yiwuwa Awwab ɗin ne. Wato ya rama musu abin da ya faru da su. Kai jama'a, wannan hatsabibin yaro sai a bar shi. Ita ma dai sai da ta murmusa. Hafiz da Fahad ba su fahimci komai ba, don haka suka bi Falak suna mata nacin tambaya. Cikin raɗa ta faɗa musu komai da abin da ta fahimta. Idanu Hafiz ya waro yana haɗa ɗaya da ɗaya a ransa. I lalle biri ya yi kama da mutum. Idan ba haka ba, ta yaya kunamar sai selecting mutanen da ta harba har da ma wanda bai kwana a gidan ba? Wato Mash abin tsoro ne. Dariyar Fahad ta maido Hafiz hayyacinsa, sai kawai shi ma ya fara dariyar suka taɓa. Ita Falak ma sai ta koma 'yar kallo, don ta kula sun fi ta iya shege. Sai da suka yi mai isar su Hafiz ke faɗin, Ya Fahad, anya kuwa ba yarinyar nan bace ta yi aikin nan? Don lokacin da ake fita da su gidan nan na ganta tana dariya a can baya laɓe. Cikin zaro idanu waje Fahad ya ce, Kut, wace yarinya? Kamar Bahijja na ji suna kiranta cikin masu aikin nan. Salati Fahad ya sa kafin ya ja hannun Hafiz suka fita. Kai tsaye sashin masu aiki suka nufa. Karo na farko kenan tun zuwan Hafiz ya shigo nan ɗin. Iyakarsu sashin su Mama Balki. Shi kansa Fahad ɗin zai iya rantsuwar bai fi sau biyu ya taɓa shiga ba. Cikin sa'a ma suna buɗe ƙaramin gate ɗin sashin suka hango ta, tana shanya kaya, da alama wanki ta yi, sai rera 'yan waƙoƙinta take. Kiran da Fahad ɗin ya mata ya sa ta ɗan juyo a firgice, sai kuma duk ta daburce don ya tsuke fuska haka ma Hafiz. Biyo mu, ya faɗa murya a dake. Ya ja hannun Hafiz suka juya. Gaba ɗaya sai ta ƙara rikicewa. Haka ta bi bayansa hawaye na taruwar mata a ido. Ita fa tana shakkar Yaya Awwab sosai, saboda baya wasa da yara. Amma wannan Yaya Fahad ɗin ta fi tsoronsa. Bare ma yanda yake cewa zai ma mutane yankan rago. Ganin sun nufi sashin Fahad ɗin ta sake ruɗewa. Dogarewa ta yi ƙoƙarin yi a bakin ƙofa Fahad ya daka mata tsawa. Ai babu shiri ta shigo tana hawayen da take dannewa. Ƙasa ta durƙushe daga ɗan bakin ƙofa. Yanda duk take a ruɗe dariya ke bala'in cin su. Amma duk suka danne. Fahad ya ɗauko takobinsa ya ajiye. Murya a dake ya ce, Ke ce kika saka ma 'yan gidan nan kunamu jiya ko? A wani mugun firgice ta ɗago tana zabga salati kamar tsohuwa. Za ta fara rantse-rantse ya zaro takobin a cikin kufanta. Hafiz ya kalla ya ce, Bros, rufe min ƙofar falon nan ka riƙe min ita. Idan ba ta faɗa ba sai na cire mata harshe. La ilaha illallahu, ni Bahijja na shiga uku.
Don Allah Uncle Fahad, kar mu yi haka da kai. Idan ba ki son mu yi hakan, faɗa min yadda aka yi kunama ta je jikinsu. Kuka Bahijja take sosai don ta shiga tsaka mai wuya. Tun da take abubuwanta a gidan nan wani bai taɓa kama ta ba sai yau. Ba ta son faɗa amma tana tsoron Fahad ɗin nan. Ganin dai Hafiz ya rufe ƙofar falo ta ƙara sakin kuka da faɗin, "Wallahi ni ce na saka ma Hajiya ƙarama a kayan barcinta da ta ajiye saman gado tana wanka. Na saka biyu a aljihun wando, biyu a aljihun rigar. Shi ne na laɓe. To bata fara cizon ta ba sai bayan kusan mintuna 10. Su kuma sauran taimakonta suka zo yi suka samu rabonsu." Kafin ma ta kai ƙarshe Fahad ya bushe da dariya. Ganin haka ita ma sai kawai ta fara dariyar, saboda tuno yadda Hajiya ƙarama ta dinga yin ƙaramin disko. Cikin dariya Fahad ya nuna Bahijja yana faɗin, "Yarinyar nan Allah ke muguwa ce, ina kika samo kunama da bata cije ki ba?" Sai da ta ɗan sosa kanta sannan ta ce, "Ai na sha magani. Na kuma rama wa su Ummi ne ranar da suka sa ta cije su." "Oh wow! Ai ko ni ma dole a bani maganin nan ko don irin wannan ranar. Fantastic." Haka dai suka yi ta nishaɗin su, ita dai Bahijja ma sai ta zama 'yar kallo. Zuwan likitan Ummi ya sa ba ta nemi Mash don ta ji gaskiyar magana ba. Ga zancen cikin nan na Samra ya ɗaukaka farin cikinta yau matuƙa. Kasancewar suna mata allura ta sha magungunanta sai barci, yau ma hakan ne. Dakta kuma ya sake taya ta murna, don insha Allahu bai wuce ya ƙara shan magunguna na watanni 3 zuwa 4 ba, abubuwanta su daidaita. Abin da ya sa ma zai kai haka saboda an jima ana mata allurorin da suka so jawo mata babbar matsala. Sai dai alhamdulillahi komai zai zama labari. Shi ma ba zai ba su bayanai ba ne saboda akwai abin da yake shiri kan likitocin da suka kula da ita ɗin ta bayan fage. Sai ya kammala bincikensa sannan zai mata cikakken bayani. Ummi ta gamsu ba kuma ta matsa da sai ta ji ɗin ba. Barci ne ma ya rinjaye ta har dakto ɗin suka ƙarasa abin da suke suka fice ba ta sani ba kuma.
Wai kai Lado, yau me ke damunka ne? Motsi kaɗan sai ka wani kwashe da dariya. Kai ko damunka abin da ya faru da oga kamar bai yi ba ma. Alhalin idan binciken inda aka samo kunamu aka zo yi wallahi kai za su kama, tunda kai ne ka kwana da shi. Dariya wanda aka kira Lado ya sake kecewa da ita, sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Ba za ka gane ba Hamisu, wallahi ko kai ne za ka yi dariyar da ta fi tawa ma. Ka ko ga wani gigitaccen ihu da yallaɓai ya yi? Ai ni na sha kallo. Da gudu fa ya fito falo ya kwaɓe wandon sai ɗan pant, hannunsa kan jikinsa ya damƙe yana rabga ihu. Ba don Kuka ya taimaka ya rufe ƙofa ba, da har tsakar gidan nan zai fito a haka. Ha ha, ya ƙara kwashewa da dariya, da ƙyar ya ci gaba da faɗin, "Kama-kama muka yi da Kuku wajen kama shi, amma ina sai rawar disko ɗinsa yake, ashe bawan Allah abu ne 10 da 20 ya ishe shi, kunama a wando kunama a cikin hula ga wata a ƙafa tana ba shi wuta. Haka dai muka danne sa muka cire pant da ƙyar shegiyar ta manne kuwa tana ta aikin da aka saka ta. Shi ya sa jikinsa fa ya kumbura tun kan a bar gidan nan, sai bargo aka lulluɓa masa. Ba ka ga har muka je asibiti duba sa da alama babu wando ba? Allah alhakinmu ne, an ƙi ba mu albashinmu. Allah ya ma wanda ya sa kunamar nan albarka." Duk yadda Hamisu ya so ƙin biye wa Lado hakan ya gagara, shi ma sai da ya shiga kwasar dariyar. Baba Furof ashe haka abubuwa suka kasance? Kusan lokaci ɗaya Ummi da Samra za mu ce sun farka. Wanka ta fara yi don in dai ta yi barcin nan sai ta ji ta alhamdulillahi, jiki kuma ya yi mata sakayau. Kasancewar Mama Balki na yawan shigowa duba ta, sai ta kawo mata abinci ganin ta tashi. Ba ta wani zauna ba don tana a can sashinsu ne tana shirya ma Baba abincin da zai kai wa Malam can masaukinsa. Ko da Ummi ta fito sallah ta fara yi. Ta yi karatun Alƙur'ani sannan ta zauna cin abinci. Don yanzu kam tana cin abinci saboda magungunan na saka ta jin yunwa. Tana farawa Fahad da Hafiz suka shigo. Cike da farin ciki take kallon su. Don har cikin ranta take jin son Hafiz. Duk da har yanzu babu wanda ya faɗa mata wane ne shi. Sai take zargin Mama Balki ce ta haife sa saboda tsantsar kamarsa da Falak. Zama suka yi suka saka ta tsakiya. Fahad ya amshi spoon ɗin hannunta ya ci gaba da ba ta abincin.
Ita ma sai ta dinga ba su a baki. Fahad na ta tsiyaya mata surutu a kan halin da su Baba Prof ke ciki na harbin kunama, don su da sai da suka je asibiti dubiya ko na ce sa ido. Shi dai Hafiz nashi dariya ne, sai in an zo gaɓar da ya sako sa ko ya ce ko ba haka ba, don tabbatar ma Ummi sannan Hafiz ɗin ya ba da amsa. A haka Mash ya shigo ya same su, sanye yake cikin baƙar jallabiya mai gajeren hannu da ta masa kyau sosai. Idanu duk suka ɗago suna kallon sa. Kafin Hafiz ya fara gaishe sa, shi ma Fahad sai ya gaishe sa tare da faɗin, "Yaya irin wannan kyau haka kamar kai ne ma ke rainon bebin wallahi." Idanu Hafiz ya waro sosai a kan Fahad. Daidai Mash na ɗaukar gwangwanin turare a kan miro ya wulwulo masa. Da gudu Fahad ɗin ya miƙe ya fice. Hakan ya sa Hafiz da ke ƙunshe tashi dariya shi ma miƙewa ya fita da gudu. Ummi ma dariya take yi. Cikin dariyar ta ce, "Allah ya shirye ka Fahad." Fuska Mash ya narke a marairaice ya ce, "Allah ya raina ni Ummi, ranar fa ina jin su wai zai min yankan rago." Dariya Ummi ta sake kwashewa da shi, don ita ma a ranar komai a kan idonta aka yi. Tana leƙen su ta balkoni ɗin sashinta, ba tare da su sun lura da ita ba. Sai dai a tunaninta ma shi baya gidan a lokacin tunda bata ga ya fito ba sai Samra. Sosai dariyar Ummin ke saka shi farin ciki, don dakta ya tabbatar masa duk cikin nasarorin samun lafiya ne. Yanda ya zuba mata idanuwansa da ɗan ruwan hawaye ya cika, ya sa ta miƙewa ta buɗe masa hannayenta alamar ya zo gare ta. Babu musu kuwa ya iso. Shigewa ya ta rungume sa, sai kawai ta sakar masa kuka. Daburcewa ya ɗago da sauri jikinsa har tsuma yake. Fuskarta cikin tafukan hannunsa. Muryarsa na ɗan rawa ya ce, "Ummi me ya faru kuma? Kar ku yi kuka don Allah." Murmushi ta saki tana mai kai nata hannun ita ma ta shafa fuskarsa. "Muhammad, ina kukan farin ciki ne, barni na yi. Allah ya muku albarka ka ji." "Amin ya Allah." Daga haka suka zauna, sai kallonta yake yi yana ji kamar ya haɗiye ta, don tsananin ƙaunar da yake yi mata a rayuwarsa, kamar yadda ita ma take jin matsanancin ƙaunar gudan jinin nata. Muryarta a sanyaye ta ce, "Ya kamata mu je mu ga su Baba asibiti, amma harbin nan na kunamu ya bani mamaki, kamar an tsara musu hakan." Kau da kai Mash ya yi kamar bai ji ba, sai da ta ce, "Na san ka ji ni ai, na kuma tabbatar a yanzu cewar kai ne." "Ummi," ya faɗa fuska a narke. "Ba wani Ummi a nan, me yasa ka yi haka?" Murmushi ya ɗan yi da faɗin, "Kai Ummi, sa ido ne fa wannan. Na yi saka idon ja'iri." Ƙaramin murmushi ya yi kawai, sai zuwa can ya ce, "Yanzu ma aka fara. Har sauron da suka saka ya cije ki sai na rama miki." Salati Ummi ta sanya tana tafa hannaye. "O ni Ummu Hidaya kai ɗin ne dai kenan Muhammad. Ya Allah ka shirya min wannan yaro da ya girma bai san ya girma ba. To ai ba su suka saka kunama ta harbe mu ba, Allah dai ya ƙaddara." Ƙin cewa komai ya yi sai fuskarsa da ya tsuke kamar ba shi ba. Juyawa ya fuskanci Ummin da kyau. Cikin dakewar nan tashi ya ce, "Ummi, ina son na san gaskiyar komai a yau." Murmushi ta yi mai ƙayatarwa tare da kamo hannunsa ta sumbata. "Kar ka damu my dear, za ka sani amma ba yau ba. Kai nake son ka sanar min abin da duk ya faru daga lokacin da na sake komawa halin haukar nan har zuwa yau. Amma kafin hakan ina son na san kamfanin da na ce ka buɗe a Kano ya fara aiki?" Kansa ya jinjina mata. A hankali ta saki murmushi mai ƙayatarwa tare da lumshe idanuwanta ta furta, "Alhamdulillahi ya Rabbi. Muhammad, Allah ya yi maka albarka. Hakan na tabbatar min zuwa yanzu ka san ainihin fuskar kowa a wannan family naku." "Tabbas Ummi, don komai ya fara buɗewa ne daga ranar bikin buɗe kamfani. Sai dai komawarki a halin ciwo a lokacin ya sake tayar min da hankali. Sai dai ko ba komai na fara fahimtar daga ina ainihin komai yake. Duk da an yi yunƙurin daƙile ni da sihiri fiye da na farkon da ya raɓa tsakanina da ke, aka kuma sake ta'azzara ƙiyayyata da Fahad, sai kuma Allah ya shigo da Samra rayuwata a lokacin.
Tiryan-tiryan ya kwashe komai ya ba ta labari, hatta auren
Humra original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce boga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku sha ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suna ƙanshin ki sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta malikin nasu kafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.